Samu yayi da ruwan ɗumi don ya rage nauyin jikinsa. Sannan yayi alwala ya fito, jallabiya kawai ya saka ya fito zuwa masallacin gidan da ke a ƙofar gida. Ana idar da sallah ya fice abinsa. Dama yau a makare ya zo, don haka ya sallar a ƙofa ƙofa, bai yarda tsayawa gaisuwa da kowa ba har kawunansa. Ya gudo gida ya kwanta. Duk yanda tunanin ya so masa tasiri, barcin da yake ji sai ya ji ƙarfinsa. Kafin ka ce me ya fara sauke numfashi a hankali. Alamar dai yayi nisa a cikin barcin. A makare ya tashi zuwa ofis, don haka ya ta komai cikin hanzari har ya samu ya kimtsa. Ya yi kyau sosai, ya fito yana ta baza kamshi kamar koyaushe. Gimba da tun ɗazun yake gewayensa da tunanin ko lafiya, ya yi saurin miƙewa daga wajen su mai gadi ya nufo su. San babu walwala a fuskarsa. Daure take tamo babu sauƙi. Kusan biyar daga matasan 'yan matan gidan da suka fito za su wuce makaranta suka shiga gaishe sa. Kowace zuciyarta a narke da ƙaunarsa. Hannu kawai ya ɗaga musu don bai jin zai ma iya motsa bakin balle a je ga magana. Da sauri Gimba ya buɗe masa motar saboda yau dai ya san babu wargi a wajen bus. Shi ma sai da ya zagaya mazaunin direba sannan ya fara gaishe sa. Shiru Jawad ɗin bai amsa ba, Gimba ya kalle sa ta miro, yanda ya gansa kwance a jikin kujera idanu a lumshe, ya tabbatar masa lallai akwai matsala. Bai sake cewa komai ba, ya tada motar suka fice daga gidan. Sai lokacin ne Jawad ya amsa masa gaisuwar tare da faɗa masa inda za su je kafin ofis. Jin asibiti ya saka Gimba tunanin ko bai da lafiya ne. A ƙofar gida suka ci karo da motar yaron da aka ba ma Jawad din yanzu a ofis saboda tsaro su huɗu. Glass ɗin motar kawai Gimba ya sauke suka matso suna gaishe da Jawad din cikin girmamawa. Idanuwansa ya buɗe yana ɗaga masa hannu, bayani ɗaya ya yi masa a kansa Ahmed. Ya ce yau za su fara gudanar da aikinsu, daga yanzu duk inda zai saka kafa dole ne sai da su. Numfashi kawai ya ba su, ya yi musu nuni su shiga mota kawai. Umarninsa suka bi suka rabu biyu, kowace mota mutum uku, ɗaya a gaba, ɗaya a baya, ta Jawad tana a tsakiya. Shi san baya buƙatar wasu securities tare da shi, amma sa Ahmad ya matsa sosai akan ya bar barin Jawad ɗin na yawo haka tun ran da abin nan ya faru tsakaninsa da Kasim. Shigar su asibitin suka samu waje suka yi fakin. Kasa daurewa Gimba ya jiyo a darare ya ce, "Boss, ko baka da lafiya ne?" Idanu Jawad ya buɗe a hankali kan Gimba, sai kuma ya masa guntun murmushi yana girgiza kai alamar a'a. Duk da Gimba bai gamsu ba, haka ya fito security ɗaya kuma ya buɗe ma Jawad ɗin motar. Ya ja kusan saƙon 20 sannan ya zuro kafarsa ƙasa ya fito. Baƙin eyeglass ɗinsa ya ɗora saman ido alamar da babu sassauci kenan. Yana tafa suna take masa baya cikin bajinta mai nuna alamun fushi tattare da shi. Ganin su kawai ya isa ya baka tsoro. Ga su duk sun sha baƙaƙen suit da eyeglasses. Fuskoki kan ba a cewa komai saboda ɗaurewa. Sun samu girmamawar mutane musamman ma'aikatan asibitin. Duk da fuskar sa ɓoyayyar fuska ce da ba kowa ya san matsayinta ba. Amma yanayinsa da kwarjininsa sun saka mutane ganin girmansa a idanuwansu. Sannan yanayinsa ya tabbatar da ba ƙaramin mutum ba ne ko da a hasashe, saboda mazajen da ke rufe da bayansa har da masu bindigu a hannu su uku. Sai kalilan da ba a rasa ba da za su iya sanin fuskar, musamman tsakanin kamar da yake yi da mahaifinsa. Tsaye ya yi daidai saitin matar da ke a reception ɗin, duk sai ta rikice. Jawad ya kalli Gimba da ke gefensa a kasan makoshi ya ce, "Ofis ɗin Dr. Tayyib." Gimba ya juya ga matar yana maimaita mata. Kai ta shiga gyaɗa masa, baki na rawa tana faɗin, "Okay, okay sir." Ta yi maganar tana ƙoƙarin kiran wayar ogan nata Dr. Tayyib. Ba su san me ake ce mata daga can ba, tana ta dai ƙoƙarin masa bayanin da zai fahimta, amma da alama cewa yake ba zai samu ganin su ba. Tsawa ɗaya daga securities ɗin Jawad ɗin wani ya daka mata, hakan ne ya saka ta sakin wayar jikinta na tsuma. Gimba ya ce ta haɗa su da wanda zai kai su ofis ɗin ko ita ta fito ta raka su. Duk fa wannan damɓarwar da ake, Jawad na tsaye ne yana sauraron su, hannayensa duka biyu a cikin aljihu. Nazarin asibitin da mutanen da ke kai kawo a ciki kawai yake yi, duk da matan shigowarsu kowa ya nutsu waje guda don yanayinsu ya nuna ma kowa dama ba ababen wasa ba ne balle a gansa a ɗauke kai. Wata nas ce ta yi masa rakiya har ofis ɗin. Tana ƙoƙarin yin knocking, Jawad ya ɗaga mata hannu alamar kar ta yi. Ja baya ta kanta a risina alamar girmamawa a gare sa. Gimba ya tura ƙofar, Jawad ya shige kansa tsaye yayin da yaransa suka jeru a ƙofar kamar waɗanda suka zo kama ɓarawo.
Takun takalman Jawad suka saka Dr. Tayyib saurin matsawa daga jikin budurwar da ya kwakume a ofis ɗin yana lalubewa. Ita ma nurse ce, sanye take ma da uniform ɗin asibitin. Wani wawan tsaki Jawad ya ja yana ɗauke kai daga gare su. Budurwar duk ta ruɗe, sai dukar da kai take cikin alamun jin kunya da firgici. Shi kansa Dr. Tayyib ɗin a firgice yake. Ganin Jawad a asibitinsa da kuma abin da ya ga yana yi da 'yar mutane, sai faman sinna kai yake. Ya zo ya zauna a mazauninsa yana ma Jawad ɗin barka da zuwa. Jawad da bai tanka shi ba ya jeho masa tambaya mai rikitarwa. "Wannan shine abin da kake yi da 'ya'yan al'umma, shi yasa ka salwantar min da ciki?" Nan da Jawad ya yi maganar a matakar kausashe saka jikin Dr. Tayyib bari. Bakin su na rawa ya ce, "Yallaɓai, wallahi ka ji na rantse ban san komai akan maganar nan ba. Matarka ba zubar da cikin ta ta yi ba." Da ƙarfi Jawad ya buga tebur ɗin gaban dakta, wasu abubuwan suka zube. Wasu ko tsalle suka yi suka canza ma kansu muhallin zama. "Mara mutunci, zaka ci gaba da min wasan kwaikwayo ne ko zaka sanar min gaskiyar batu kafin na fasa kwakwalwarka da bindiga?" Dr. Tayyib da ya manne da bayan kujera zufa na karyo masa ya share gumin goshinsa. "Yallaɓai, please calm down. Wallahi ban san komai ba, yanda na musu bayani shine gaskiyar magana, mahaifarta ce ba ta da kwarin riƙe ciki." Miƙewa Jawad yayi yana wata 'yar dariya da tafa hannayensa, ya tako zuwa gaban kujerar da Dr. Tayyib yake. A saman tebur ɗin ya zauna suna fuskantar juna, ya ijiye 'yar ƙaramar bindigarsa da ya ciro a aljihu ya ijiye a gefensa. Wani mungun yawu Dr. Tayyib ya haɗiye idonsa akan bindigar. Jawad ya katse sa da faɗin, "Wannan ita ce tambayar ƙarshe da zan maka. Ya rage naka ka bani amsa daidai ko kuma ka sake min ƙarya. Me yasa ka bar ra'ayinta ka zubar min da ciki?" Dakta da ke lafa jikin kujera tamkar magen da ta yi karo da kura a daji ya hiɗiye wani miyau mai kauri. Idansa akan bindigar Jawad da ya ɗauka yake jujjuya ta a hannu. Tabbas ya san Jawad zai iya aikata komai, shi ko da bai da laifi gara ya fidda kansa a cikin wannan bala'in tun kan kwabarsa ta yi ruwa, saboda kuɗin amula ba zai halaka kansa ba a wofi. "Yallaɓai, ka yi haƙuri ka ijiye bindigar, na rantse duk abin da kake buƙata zan sanar maka shi." Cikin wani salo da murmushin mugunta Jawad ya sa ɗan yatsa ya tura eye glasses ɗinsa sosai yana faɗin, "Good boy, ashe ka san dokar." "Sosai ma koyan labai," Dr. Tayyib ya faɗa yana jinjina kai tamkar kadangaren jangwala gwaja ya ja shinkafar manja. Ajiye bindigar Jawad ya yana rankwafowa kaɗan, hannayensa harɗe a cinyarsa da yake zaune da ita a tebur ɗin. Ɗayar kuwa tana ƙasa ne a ijiye. "Ina sauraron ka." Nan ma kai dokta ya jinjina masa. "Maganar gaskiya labai, lafiyar mahaifar ta kalau, zubar da cikin akai, sai dai wallahi ka ji na rantse maka ba ni ne mata aikin ba, an dai kira ni ne kawai na ceto rayuwarta." Sosai zuciyar Jawad ke tsitsinkewa, ya zara gilasis ɗin idon sai yana zuba ma dakta wani hargitsatsen kallo. "Wato zubarwa akai, amma me yasa ka zaɓi faɗar abin da ba haka yake ba? Haka aikin ka ya koya maka?" "Wallahi a ayin labai, kuskure ne, ka gafarce ni." Sauka Jawad yi daga saman tebur ɗin yana tako a hankali yana faɗin, "Maybe na iya yin hakan idan na tabbatar babu saka hannunka a ciki." "Wallahi da gaske nake, babu hannuna, ban kuma san komai a kai ba." Komawa Jawad ya yi ainihin kujerar da ya fara zama ya zauna, kafarsa ɗaya kan ɗaya, yana aza hannunsa ɗaya a tebur ɗin ya ce, "Dr. Tayyib, ka san da na san ka tun lokacin da ka fara aiki gidan Alhaji Ali. Kar ka kuskura a wannan karon ka tsinci kanka a har kallata, don wallahi ba zan maka ragi ba. Na kama ka da karyar farko ta faɗar sakamakon abin da ba haka yake ba. Ka sa a ranka ba a min ƙarya a shani a banza. Yanzu zan tafi, a koda yaushe kuma zan iya neman ka a ofis ɗina. Zaɓin ka ne ka zo akan lokaci ko ka ɓata min lokacin." "Insha Allah zan zo yallaɓai, kuma ba zan sake kuskuren maka ƙarya ba akan duk abin da zaka tuhume ni akan sa." "Good," Jawad ya faɗa yana miƙewa da ƙoƙarin tura bindigarsa ta baya. Bai kuma tanka ma Dr. Tayyib ba, ya fice a ofis ɗin. Bai ce musu gimba komai ba, ya gaba, suka sake rufa masa baya har inda suka ijiye motocinsu. Buɗe masa aka yanzu ma ya shiga ya zauna, sannan su ma duk suka shiga suka bar asibitin a sukane. Haɗiyar zuciya kawai Jawad ke ta faman yi, shi kaɗai ya san me yake ji da yadda kirjinsa ke zabalbalar azabar ƙunar zuciya. Shi Shahuda ta zubar ma ciki duk da gargaɗin da ya yi a kanta kar ta aikata hakan. Dakta dai tun da Jawad ya fice sai ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana share gumi. Miƙewa ya kaɗan ya leƙa kansa ta ƙofar da Jawad bai rufe da kyau ba. Sai da ya hango sun fice sannan ya sauke numfashi yana tura ƙofar ya murzaki ya koma jikinta ya lafe. Yana rumtsa ido hannunsa dafa da kirjinsa. A ran sai yana ayyana tsaurin ido da tsantsar kwarjinin Jawad, a fili ya furta, "Tabɗi, waɗannan ai su ne mazajen gaskiya. Su Dr. Tayyib ashe mata maza ne, bamu da labari." Ko a ofis ma da suka isa kowa A miskile ya ga Jawad, duk da babu wani ɓacin rai a fuskar sa ko nuna damuwa. Ya shige ofis abinsa. Kusan mintuna 5 ya aiko a yi masa kiran Aliyu. Babu ɓata lokaci Aliyu ya amsa kiransa da gaggawa. Bayan sun gaisa cikin musabaha, Jawad ya miƙa ma Aliyu ledar da ya ɗauko sirinjin jiya a gidan su Shahuda. Yana faɗin, "Ina son na san hoton yatsun wane ne a jikin sirinj ɗin nan, Aliyu, yanzun nan." Cikin girmamawa Aliyu ya amsa yana faɗin, "Okay boss, ka bani nan da mintuna 40 ko ma ƙasa da haka." Hannu kai Jawad ya ɗaga masa ba tare da ya ce komai ba. Aliyu ya fice, shi kuma ya shiga wata sabgar daban. Kusan awa 1 sai ga Aliyu ya dawo, sai da ya nemi afuwar Jawad na daɗewar da ya yi, sannan ya zauna yana miƙa masa ledar da syringe ɗin yake cike da sakamakon binciken. Amsa Jawad ɗin ya yi da faɗin, "Thanks, my duty." "Babu godiya a tsakaninmu, amma akan case ɗin meye?" Murmushi Jawad ya yi masa yana ci gaba da duba takardun gabansa ya ce, "Share kawai Aliyu, ga danga kusar yaƙi su Hafiz fa?" Kaɗa kai kawai Aliyun ya yi. Bai matsa akan sai ya ji ba, ya ce, "Hafiz da Ras ina ga suna kan aikin nan, Jabir kuma yana ofis." "Ok, ni ma kam ina zuwa yamma zan ziyarci anguwar can, don ya kamata mu dan fara motsi akan case ɗin nan tunda Allah ya sa mun ga ƙarshen wannan, saura shiga court kawai ya rage." "Ok, to Allah ya ba mu nasara shi ma, amma wannan aikin na lura kamar zai zama na basaja ne shi." Idanu Jawad ya ɗago yana kallon Aliyu sosai. Ya lashe leɓensa na ƙasa da ya bushe, sannan ya tura sa cikin baki, sai kuma ya fiddo sa yana janye idanuwansa daga kan Aliyu. Murmushi kwance a fuskar sa yana faɗin, "Wani zai zama mai sana'ar kifi kenan." Dariya Aliyu yayi. "Kai haba boss, wannan lokacin kuma ta nan ka bullo?" Cikin taɓa baki Jawad ya ce, "Mutanen duniyar ne sai ka musu duniyanci kuke zama ku mori duniyar tare." "Haka ne kan boss, kenan yau akwai zama?" "Ito ban ce a'a ba, amma da kamar wuya, don akwai wani rami na cikin gida da ni ma nake son cikewa, maybe za ku bani yau kawai na ƙarasa." "Ai ya zama dole boss, Allah ya ba da sa'ar cikosa da alkhairi." "To amin," kawai je ya faɗa yana haɗe ɗacin da ya riƙe masa maƙoshi. Daga nan Aliyu ya masa sallama ya fita. Kusan mintuna 20 da fitarsa Jawad ya ɗau ƙaramar waya sai ya kiran Dr. Tayyib. Yana ɗaga ya ce zo ya same sa a ofis. Bai ba shi damar faɗar komai ba ya yanke wayar. Kamar yadda Jawad ya yi wannan ɗinsa, bai ɓata lokaci bai iso kuwa. Gimba ne ya kawo su har ofis ɗin Jawad da ke ta faman aiki da kwamfuta, bai ko motsa ba balle ya kalle su har Dr. Tayyib ya zauna. Sai da kusan mintuna 2 suka shuɗe ne ya fara magana ba tare da ya bar aikin da yake ba. "Ka san wani aiki za ka yi min?" "A ayin labai, sai ka faɗa." Jawad ya ɗan kalle sa sai kuma ya maida kansa ga aikin sa yana ci gaba da faɗin. "Yatsun hannun duk da jama'ar gidan Alhaji Ali nake buƙata, amma ban da Kasim da shi Alhajin Ali. Ya rage naka ka bi ta hanyar da ya dace ka aikata ko kuma ka yi rawar kai, ni kuma na ragargaza maka kunya, babu ruwana." Cikin haɗiye yawu dakta ya ce, "Wannan mai sauƙi ne mai gida. Na fi ka sanin sauƙinsa, dan da na so zan je kai tsaye ne na nema, ba sai na bi ta hanyar kowa ba. Ina da nawa dalilin sako ka cikin aikin ne kawai." Ba ƙaramin faɗuwar gaba dakta ya yi ba, ya haɗiye yawu da ƙyar yana fito idanu kamar kwartan da mai gida ya kama da farar magariba. Jawad ya ce, "Kar ka tsaya kallo na, lokacin ka ya fara daga yanzu." Miƙewa da ta yi masa sallama ya fice. Idan na ce muku ban fara ganin canji a rayuwata ba, na yi ƙarya, don kuwa ilimi tubali ne mai ɗaga darajar kowanne mai fafutukar neman sa. Idan ka ga saɓanin ci gaban ka a cikinsa, to lallai baka bi hanyar da ta dace ba wajen samun sa. Kasancewar su Ummi manyan yara ne wayayyu, wayewa kuma mai tsafta, ta sai suka ɗora ni akan darasi, musamman salo-salo na tsaftace jiki da na tsara rayuwa in har kana da ikon ribantar gobanka. Tabbas ni baka ce, amma na yarda jin daɗi kan saka koda kai baki ne bakin ya kasance na musamman mai ɗaukar hankalin idanun mai kallon ka. A yanayin da nake ciki da sauyin iska da na fara samu tun a gidan dad, sai suka sake tasiri a yanzu a gare ni. Gashi dai makaranta muke, makarantar ma boarding school, sai dai ta kasance ta musamman don bambancin ta da rayuwar gidan mu kalilanci. A nan kawai dai baka ganin iyayenka ne ba kuma a ganin gari da jama'a tun da a killace muke. A hankali aka fara sani na saboda su Ummi yan babu sauƙi ne. Group ɗin su sanannen group ne ko a cikin yan mata, musamman saboda ƙoƙarinsu da ƙwazo da Allah ya ba su. Kowanne zaka ga gwarzo ne a wani subject, hakan yasa har malaman suke ji da su sosai. To sai shiga ta cikin su nima ta kuma ƙarfafa fahimtar da tun a baya rashin gatan samun gurbin karatu mai kyau ya raunana shi. Ba karatu kaɗai ba, daidai da yadda ake tafiya, saka sutura zuwa magana, babu abin da su Ummi ba su koya min ba. Ni wani lokacin ba har mamaki suke bani su a ina suka koyo. San ba na nuna wani girman kai a gare su balle turjiya. Komai suka ce na yi, in har na san bai saba ma shari'a ba ko taɓa tarbiyyar al'adata, nakan amshe su hannu biyu na riƙe na kuma ba da himma wajen fahimtar sa.
A hankali komai ma ya ci gaba da canzawa, ga jarabawa na ta gabato mu wadda zuwa yanzu ƙofar gaba bana je akan zuwanta. Don ina da yaƙinin insha Allahu ni ma za a goga da ni a filin dagar. Turanci kam yanda ya zama min akan harshe, zaka sha matuƙar mamaki da tunanin tun ina da ƙuruciya da shi na tashi a baki. Tsoron mutane da kuka sanar da shi zuwa yanzu kam ya fara guduwa, don jina nake a gaban kowa zan iya fita a dama da ni akan abin da ya kamata. Sai dai kunya da ke ƙara martaba ƙimar mace a koyaushe tana nan daram a jikina da ayyukana ba ta fita ba. Hatta wani abin idan su Ummi suka yi nakan ji nauyin su har ma na kasa saka baki ko kaina a ciki. Sukan ta sani da dariya sosai har su koma tsokana ta. Ba zan ce har yanzu Nazifa ta saki jiki da ni ba, amma dai ba ta ɗauka ta da zafi kamar da. Akwai malami da daɗin Ummi ya ijiye mana yake zuwa duk yamma ta fannin ilimin addini, hakan ne ya saka ni fahimtar abin da ya zauna da tarbiyyar su Ummi akan tsari ba tare da wayewarsu ta zarce ka'idar da addinin ya shimfiɗa ba. Lalle a ina in har kana son ribantar ilimi, to ka ɗauki duka biyu ka riƙe. In har da ilimin addini, to babu yanda za a yi ilimin boko ya dilmiya ka ka koyi nasara, kamar yadda na ga sa'an Shahuda sun zarma. Wayewar mai riƙe da ilimin addini da na zamani a duk inda take dole ne ta burge ka, don zaka ganta cike da tsafta da natsuwa, babu shirme ko rawar kai a ciki. Allah ka ba mu ikon cin ribar ilimi a duniya da kuma lahira, ba mu cinye rabon mu a nan duniya ba. Zuwa yanzu kam ina jin kewar gida. A duk lokacin kuma da sabbin ƙawayena suke ba da labarin ahalinsu, ni ma nakan ba da labarin rayuwata ne da iyayena ta gidan haya. Sukan yi mamaki sosai don su san ba su taɓa tunanin ana samun makamanciyar wannan rayuwar ba. Nakan yi murmushi idan bana ganin laifin su sam. A yanda rayuwa da duniya suka raine su, ba za ma su kawo ma kansu tunanin akwai masu buƙatar ko da kwatankwacin irin tasu rayuwar ba. A koda yaushe sukan shiga damuwa da tsantsar tausayi na, har ma da waɗanda suke da irin tawa rayuwar kuma wadda ta fita. Har zumuɗu suke na ba su labari, sannan suna kuma ɗauka man kansu alkawarin za mu zama masu taimako wasu ma mu ma a nan gaba da izinin Allah. Gaskiya rayuwarsu na burge ni, duk da kasancewarsu 'yan gata, iyayensu sun yi ƙoƙarin tsayawa tarbiyyarsu. Ta waɗannan ke da rauni a cikinsu kuma sun haɗu duk daidaita akan kyakkyawan bugire da shi ma zai amfana tun ba yanzu ba. Don sun tabbatar min tun daga JSS1 suke tare a makarantar. Hakan ne ma ya dasa shakuwa mai yawa a tsakaninsu, har ma da kulluwar zumin iyayensu. Yar uwar Ummi da ta rasu na maye gurbinta sun ba sa iya manta ta, kullum cikin bani labarin ta da kyawawan ɗabi'unta suke. Hakan ne yasa na fahimtar ta duk ta fi su zurfin ilimin addini da kulafucin kulawa da shi. Wannan shine matakin nasara ta farko da ni Bilkisu Adam Makaho na fara tsinta a duniyar da a baya nake kallon ba ta buƙatar bani filin da zan zuƙi iskar cikinta a baya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.